أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, wanda ya ba mu lafiya kuma ya azurta mu da sake komowa karatu wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul na Imam Ibn Kathir. Idan za ku iya tunawa, yau kwanan wata 24 ga watan 7, shekara ta 1438 Hijiriya, wanda shi ne ya dace da 21 ga watan 4, shekara ta 2017 miladiya. Hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A karatunmu na baya, lokacin da muna kan magana akan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijirar manzan Allah daga Makka zuwa Madina, muka ce lokacin da manzan Allah ya fito daga Makka za shi Madina, can a ƙarshen babin ya ce wa marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi masiratin aw fi masirihi zalika bi khaymati Ummi Ma'badin. Annabi ya zo wucewa ta khaimar wata mata da ake ce da ita Ummu Ma'bad. Mun ce za mu yi bayani akan wannan Ummu Ma'bad ɗin da abin da ya faru a wajenta, ba mu yi ba. Yau kuma inda ya kamata mu tashi, ban sani ba a littafin ku, ni dai za mu tashi istiqraru sallallahu alaihi bil Madina ne ko nan ne ko? To kafin mu dora nan, bari mu ji me ya faru a wajen wannan khaima, tantin wata mata tsohuwa da Annabi ya zo wucewa, ana ce da ita Ummu Ma'bad. Ita wannan kissa ta Ummu Ma'bad, da yawa cikin malamai sun ruwaito ta. Imamu Ibn Kasir ya kawo ta a cikin Albidaya wan Nihaya, kuma yayi magana ya ce malamai da yawa sun ruwaito ta. Kissar ta yana nuna wato sananniyar kissa ce mashhuriya, kuma hanyoyin da ta zo masu yawa yana nuna ingancinta. Imamu Tabarani ya ruwaito ta a cikin hadisai masu yawa masu kuma tsawo, da sauran malamai riwayoyi da yawa sun kawo ta cikin littattafan sira, Allah ya musu rahama, da na kuma hadisi. Annabi ya zo tafiya, kafin ya ƙarasa Madina ya wuce ta wani wuri da ake ce da wannan wuri Khaimat Ummi Ma'bad, khaimar Ummu Ma'bad. Bayan kwana 3 da Annabi ya shiga kogon Hira sallallahu alaihi wasallam, kwana 3 da shigansa, ya fita da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar da Siddiq don su tafi Madina. A lokacin neman su da ake yi a kama su, neman ya ɗan yi ƙasa, ya yi sauƙi, saboda ba farkon ranar da suka fita ba ne ba, kuma dama mun karanta sun ɗan ɓadda sau ne sai suka shiga wannan kogo. Mushrikai suka ɗauke tsammanin kai da wahala su sami su Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar ɗin. Daman mun faɗa a karatun baya, sun ɗauki hayar wani mutum, shi Annabi da Abubakar kenan, sun ɗauki hayar wani mutum masanin hanya da zai nuna musu hanyar da za ta kai su Madina ba tare da sun samu matsala ko sun faɗa hannun mushrikan nan ba. Sunansa Abdullahi ibn Urayqit. Mushriki ne, kafiri ne, amma sun amintu da shi, sun yarda cewa mutum ne wanda yake yana da aminci, duk da cewa kafiri ne amma yana da aminci. A nan sai na ce mana a karatu, ashe za a iya samun mutum kaga kafiri ne Amma ka yadda da shi akan wani ɓangare ko na kasuwanci, ko kuna harkar noma da shi, ko kuna harkar wani business da shi. Ga shi dai kafiri ne, ba musulmi ba ne, amma kafircinsa bai sa zuciyarsa ta lalace ya zama maha'inci mai cin amana ba. Kenan za a iya samun wannan. Shine wani zaka ga a cikin harkokinsa sai ka ga ya ɗauki mutum wanda ke ba musulmi ba, ya ɗora masa wata amana na kasuwanci ko sana'a, wanda bai sani ba sai ce ka duba mutumin nan arne ya je ya ɗauka ya bashi, shine sakatarensa ko shine a shagonsa ko shine yake masa kaza. To ba mamaki kuma ya gwada musulmin ɗaya, biyu, uku suna ta kifa shi da sunan musuluncin ana cutansa, da sunan dangantaka 'yan uwansa na jini suna zaluntarsa. To tunda Allah bai hana a yi kasuwanci da kafiri ba, to sai ya ɗauki kafirin ya yi kasuwancin da shi, tunda harka ce ta neman kuɗi, ba harka ce ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, ko ba ka ba ne ba. In dai zai tsare maka amana ku yi da shi ka biya shi hakkinsa ba tare da ya cuce ka ba, to kaga wannan ba laifi dan mutum ya ɗauki wanda ba musulmi ba. A nan gurin kun ga annabi ya yi amfani da wanda yake ba musulmi ba, ya ɗauki hayarsa ya ba shi kuɗi don ya fitar da shi hanya. Sun amince da shi, suka ma ba shi ma abin hawansu, suka yi alkawari da shi za a haɗu a Ghar Saur bayan kwana 3. Kuma alhamdulillah lokacin da aka yi alkawari da shi ɗin sai gashi ya zo da dabbobin. Bai ci amanarsu ba, bai ce bari in je in haɗa kai da sauran kafirai a zo a kama Muhammadu a kashe ba. Ya bi da su hanya suka ci gaba da tafiya kamar yadda muka karanta. To a wannan hanya da suke tafiya ne sai suka biya ta wani wuri da ake ce da shi, wato wurin ita wannan mata Ummu Ma'bad. Sunan wurin Kudait, sunan wurin Kudait, Wadi Kudait, Wadi Kudait wani kwari ne, kuma wani wuri ne wanda yake kusa da Makka, ba nesa yake da Makka ba, bai wuce kilomita 8 ba. Suka zo wucewa ta wurin. Ƙabilar Khuza'a a nan suke zaune. Ita wannan Ummu Ma'bad ita ce yar uwar Khunais ibn Khalid al-Khuzai, wanda shine za mu saurari kissar abin da ya faru din a bakinsa shi Khuza'i, wato Khalid ay Khunais ibn Khalid al-Khuzai. Malaman sira sun ka kawo wannan kissa ta Ummu Ma'bad. Kusan duk wani littafin sira yana magana akan tarihin Annabi a hijirarsa daga Makka zuwa Madina, sai an kawo kissar mururu sallallahu alaihi wasallam bi khaymati Ummi Ma'bad. Shi yasa muka ga bai kamata mu ce ba mu yi bayani ba. Shi wannan Khalid ibn Khunais al-Khuzai, Allah ya yarda da shi, sahabi ne, yake ba da labari ya ce lokacin da manzon Allah ya fita daga garin Makka zai tafi Madina, ya fita mai hijira saboda Allah, da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya yarda da shi, da kuma maulan Abubakar shine Amir ibn Fuhaira, Allah ya yarda da shi shi ma, da kuma mai nuna musu hanya shine Allais Abdullahi ibn Urayqit Al-Laisi. Sun zo wucewa ta khaimar Ummu Ma'bad Al-Khuza'iyya. Ita wannan mata mata ce wacce take tsohuwa mai yawan shekaru, wato ba ta fiye ma sa hijabi tana lulluɓe jikinta ba haka saboda tsufanta. Sannan kuma Allah ya ba ta ƙarfin jiki. Kun san akwai tsofaffi daga tsoho, mutum tsoho ne amma yana da ƙwari. To ita ma tana cikin waɗannan dattawan da Allah ya ba su ga shekaru ga ƙwari. Suka zo suka tanar da ita ta zauna ta haɗa ƙafafuwanta da ainihin wato ta haɗa gwiwowinta da ƙirjinta, tana zaune ta jingina a jikin ita wannan hema tata, tana zaune. Suna cikin wani irin wato yanayi na rayuwa ba a cewa komai. Ga 'yan dabbobinta, Tana ta ɗan neman me za ta ba su dai su ci, babu ma abincin, me za ta ba su sha ma babu abin sha. Suna zuwa sai suka tambaye ta, suka ce da Allah yunwa ta kama mu, muna buƙatar nama, muna buƙatar nono, muna buƙatar dabino. Ko kina da dabino na sayarwa, ko kina da nama na sayarwa, tun daga dabbobi kina kiwatawa. Su ma a lokacin guzurinsu ne ya yanke musu, ba abinci, kuma tafiya ce mai nisa tsakanin Makka zuwa Madina. Allah da ikonsa ba a samu komai ba, duk abin da suka tambaya sai ta ce babu, babu, babu. To su kuma wato guzuri ya yanke, sannan kuma suna cikin fari a wannan lokacin, a shekarar ma fari ake, babu abinci. Aka rasa yadda za a ga kuma hijira an taho. Suka zauna suka yi shiru, suna buƙatar ruwan da za su ba wa dabbobin su shayar da su, suna buƙatar harawan da za su ba da dabbobin su ciyar da su. To su kansu ɗin waɗannan tawagar Abubakar, manzan Allah, Abdullahi bin Uraiqit da sauransu, suna buƙatar me za su ci. Allah ya jarrabe su da wata yunwa a wannan hijirar, babu. Annabi ya shiru, ya ga kuma tafiyar ba za ta yi haka ba. Ka san in yunwa ta yunwa, to dole fa a tsaya, dole a tsaya. Ɗan adam yana buƙatar ruwa da zai sha. Annabi ya duba wannan tsohuwa, ya kalle ta, ya ce ina dabbobin naki? A ce ga dabbobin. Ya kalle su, ya duba wata wato dabba daga cikin dabbobin, yunwa ta mata kaca-kaca. Su kansu dabbobin ka gan suna cikin talauci. Yawwa, ka san dabbobi idan suna cikin ƙoshi za ka gane. Wurin da ake ana fama da fari, babu abinci, mutane ma ba san waye ba wani dabba. Sai ya ce to da Allah ko za mu samu nono a jikin wannan dabbar? Sai tsohuwan nan ta ce tab, ta ce yanzu ina za a samu nono a jikin wannan, gata nan a bushe ba komai a jikinta. Ya ajhad min zalik, ba nono. Sai annabi ya ce da ita to a ta'azani ne li an ahlubaha, shin ko zaki min izini in tatsa nonon nan? Ta ce ai babu, me zaka tatsa, hantsarce kawai. Ta ce amma bismillah ka tatsa. To bata san fa waye ba. Eh, kuma ku lura a duk tafiyan nan da ake yi zai wahala ku ga an zo an biya ta wani wuri a hijirar na annabi ya ce musu ai ni ne annabi. Ai baya faɗa. Ɗabi'arsa idan ya zo yana yin tafiya, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk waɗanda zai ci karo da su baya ma gaya musu shi waye, kawai ya biya buƙatar sai wuce tafiyarsa alaihi salatu wassalam. Ta ce bismillah, in ra'aita biha halban fahlubaha, idan kaga akwai abin da zaka tatsa bismillah ya kaje ka tatsa. Annabi ya ce a kawo akuyar, haka kawo ta, ya sa hannunsa mai albarka sai ya shafa hantsar nonon akuyar, ya shafa, ya shafa, ya shafa, ya shafa, kawai sai ya kira sunan Allah a jikin hantsar, yana shafawa yana kiran sunan Allah. Sai ya daga hannu sai ya yi addu'a a take, ya roƙi Allah. Wallahi malam yana sauke hannunsa yadda ka san wato iska aka hura balan-balan, sai gashi hantsar dabban nan ta ciko da nono har tana ɗiga. Annabi ya ce a kawo kasko, a kawo kwano. Ya ce a kawo kwano, ƙaton kwano wadda mutane da yawa za su sha nonon nan su ƙoshi. A kawo ƙwarya babba. Aka kawo. Tsohon nan tana zaune ta yi tagumi, ta zuba masa ido, ce yau zan ga ikon Allah.
Kar ku manta bai gaya mata ko waye ba. Yayi ta tatsan nonon nan da hannunsa, yayi ta tatsa, yayi ta tatsa, har sai da ya cika kwanan nan dam da nonon nan. Hantsar akuyan nan dai nono sai daɗa bulbulowa yake. Nono madara malam, ga maiko akan madarar nan malam, nono mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su abokanan tafiya, ce ku zo ku sha. Shi bakin shayi shi da aka zo sai ce waɗannan abokanan tafiya da shi wannan kafirin da yake jagorantar su da yaron sayyidina Abubakar da shi sayyidina Abubakar, ya ce ku zo ku sha. Aka yi taya za a yi, ce ku sha na ce. Suka ɗauki nonon nan suka sha, suka sha, suka sha, suka sha, sai da suka ƙoshi. Ya ce to ku bani sauran. Ya karɓi sauran ya sha, shi ma sai da ya ƙoshi. Shi ne na ƙarshen sa sha Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce ku kawo kwanon. Aka kawo kwanon. Ya daɗa tatsan nonon wani sabo kuma daban bayan wanda aka sha da. Da kwanon ya cika sai ce to ku tashi mu tafi. Suka tashi. Sai ce ke zo ki ɗauki wannan nonon. Ta zo ta ɗauka. Ɗauki wannan madara. Ta ɗauka. Ita dai ba ta ce komai ba. Sai ce to ki zo ki mun mubaya. Kamar yaya mubaya? Ki zo ki ce kin yadda da ni, kin amince da ni, za ki bi ni, za ki mun da'a. Ta ce na yadda. Ba ta san fa waye ba. Kawai sai tafiya bata. Annabi ya tafi, ta ɗauki nonon nan ta sha, ta rage mai gidanta. Wannan dai akuya da annabi ya tatse ta, ba a taɓa yin wata akuya mai albarka irin ta ba. Kai, albarkar ta sai ta shafi duk sauran awakin gaba ɗaya, duk sai suka dawo cikin hayyacinsu. Kai ba ma wannan ba, wurin gaba ɗaya ma da suka zauna da annabi ɗin, wurin da suka zauna ɗin aka yi wannan tatsan nonon da gonakinsu da mai sai da ya canja. Ka duba yadda Allah yake nuna mutane mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace. Ana cikin wannan yanayi sai ga mijinta ya dawo daga kiwon wasu cikin dabbobi, ya dawo a gajiye cikin yunwa, ya yi buge-buge, ya je dajin bai samu abin da zai ci ba, bai samu abin da zai kawo musu ba. Sunansu Abu Ma'bad. Ya koro wasu tumaki ramammu, busassu, ƙeƙasassu. Malamai suke cewa wallahi saboda yunwan da ke tattare tumakin nan ko awakin nan suna tafiya suna faɗuwa saboda ba abinci. Yana zuwa gidansa sai ga tarin nono, ya ce kai, wannan wani irin abu mamaki nake gani. Ya ce min aina laki hadha laban ya Ummu Ma'bad? Daga ina kika samu wannan nono ya ke Ummu Ma'badin? Gashi dabbobin mu ramammu ne, ba su da abinci, ha? Ba mu da ma wata akuya ma mai wanda za mu iya tatsanta, babu a iya sani na. A ina kika samu? Ta ce wallahi wallahi innahu marra bina rajulun mubarakun, wani mutum ne mai albarka ya zo wucewa ta inda muke. Kaga wannan ya nuna bata san shi ba, amma ta yadda yana da albarka. To ina so ku riƙe wannan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta kafirai fa sun faɗa sun yadda cewa mutum ne mai albarka. Rayuwar manzon Allah albarka ce ga al'umma. Addinin manzon Allah albarka ce ga al'umma. Kenan bin annabi albarka ne ‘yan uwa. Aiki da abin da manzon Allah ya zo mana da shi shine za mu samu albarka.
Yau ga mutanen da ba su san shi waye ba suna faɗin alkhairi, suna amintuwa da shi. Ina ga ni ga kai musulmi wanda an saukan mana da ƙur'ani, an saukan mana da hadisi da sunna, ana ta karantar da mu. Yau bin annabin a cikin ayyukanmu, bin annabin a cikin mu'amalolinmu, bin annabin a cikin kasuwancinmu, bin annabin a cikin sallarmu. Sallah, musulmi ya kasa yi wa manzon Allah biyayya a sallah. A sallah wanda yake yin ta kullun sau biyar, kamsu salawat, yayi irin ta annabi ta gagara. Shi abin da ya yarda da shi, yayi sallah irin ta gargajiya. Inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna, haka muka tarar da iyaye da kakanni suna yi. Sallar gargajiya ba nutsuwa, ba karatun kirki, ba ruku'in kirki, ba sujada arziki. A yi a gama kurin a tashi, tunda nauyi ne Allah ya ɗora mutane, a sallama Allah a tafi. Haka yau al'ummar musulmi suke da yawansu, sai wanda Allah ya zaɓa. Waye yake iya nutsuwa ya suku'i mai kyau, sujjada mai kyau, ya tuno ina bin annabi ne a irin ruku'i da sujjadan da yake yi? Inda ma ake ɗan ƙoƙarin kwatantawa ma sai ga wani gudun wurin yake, baya so. Shi kada a matsanta masa, shi kada a takura masa, wal iyadu billah. So ana karanta irin wannan kisoshi ne da tarihi a san daraja annabi a bishi. Ba wai kawai shi san annabi ba, ba wai mutum ya ji wai a zuciyarsa wai yana son manzon Allah kawai ba, amma aikinsa kuma baya nuna yana son annabi. Kana son manzon Allah zuciya, ai muna son ma'aiki, muna ƙaunar ma'aiki. Ai kana ƙaunar ma'aiki amma sallarka ba ta da kyau, Ustaz. Kina ƙaunar ma'aiki amma ba kya zaman aure na musulunci yanda ma'aiki ya ce a yi. Kana ƙaunar ma'aiki amma aƙidarka ba mai kyau ba ne, a cike take da shirka da bidiyoyi. Aina ƙaunar ma'aikin? Mafi babu. Shine alqadi Iyad yake cewa sa'adatuna mashrutatun bittiba'ihi, rabautanmu an sharɗanta mana shi, an sharɗanta mana rabautanmu da mu bi annabi alaihi salatu wassalam, mu masa da'a. Allah ya sa mu cikin masu bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mijin nan nace ya ce ke sifanta mu mutumin nan ya yake? Ta ce ni dai na ga mutum ne mai tsarki, mai haske, ga kyawun jiki da halitta da Allah ya bashi. Sannan mutum ne wanda yake fuskarsa tana kyalkyali, yana da kyakkyawan hali, kuma shi ba mutum ne ramamme ba, ba kuma mutum ne mai ƙiba can ba. Kansa ba ɗan ƙaramin kai ne ba da shi, kansa matsakaici ne, komai nasa na tsakiya ne. Kawai mata ta miƙe fa, ashe ta yi wa annabi kallo na haƙiƙa, ta yi ta bayanin sifarsa, har idansa sai da ta faɗa, har 'yan yatsunsa sai da ta faɗa, ga yanda yake, wuyansa ga yanda yake. Ta ce yana da gemu da yawa, fi lihiyatihi kathathatun azaj aqran. Lalle gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai duhu, kuma yana da gashin gira mai tsawo, sannan tsakanin giransa da giran nasa gashin ya haɗe. Ta ce idan ya yi shiru sai ka ga alamar nutsuwa ce take sauka a kan shi. Idan kuma ya fara yin magana to yakan ɗan ɗaga kansa kaɗan, ko ya ɗan ɗaga hannunsa, yana ɗaga kansa kuma yana ɗaga hannunsa yana magana. Duta da ce kallo ta masa na karatu ƙwarai da gaske. Ta ce ajmalun nas, ban taɓa ganin mutum mai kyau irin shi ba. Ta ce kuma mutum ne da ya fi kowa kwarjini, yana da kwarjini, ya mun kwarjini sosai.
Sannan in ya zo kusa da kai to baka so ya rabu da kai. Ta ce hulwul mantiq, mutum ne zancensa da daɗi, in yana magana ana jin daɗin abin da yake faɗa. Faslun, zancensa dalla-dalla yake. Ta ce kuma baya sakin zance ratatatatatatatata ba birki. A'a, ta ce ɗaya bayan ɗaya yake yi. Yadda ka san mai carbi yana riƙe da carbi a hannunsa, yana riƙe da su, in ya sake ɗaya sai ga ya gungaro, in ya sake ɗaya sai ya gangaro, in ya sake ɗaya sai ya gangaro, ba ratata yake zube su ba. To haka zancen Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake. Ta ce ba laifi wajen tsawonsa, ba laifi, ba dogo ne can ba amma kuma ba gajere ba, ma'ana yana da matsakaicin tsawo. Ta ce idan ka ga zubinsa, take gaya mijin, to yadda aka yi wa mutum halitta to shi ya fi kowa samun ƙadari mai kyau, cikakkiyar halitta na ɗan adam, to shi ya fi kowa samu a iya saninta yadda ta taɓa ganin ɗan adam a rayuwa. Ta ce lahu rufaqa ya hufunahu ko ya hufuna bihi. Ta ce na ga yana da wasu abokanan da kewaye shi suke yi, idan sun zo ba gefe suke koma su ƙyale shi ba, duk abin da yake ɗaya yana can ɗaya yana can suna kewaye da shi, suna kula da shi sosai. Ta ce kuma idza qala istama'u li qawlihi, yana fara magana duk sai su yi shiru, sai su saurari me yake faɗa. Iya ba da umarni sai su yi ƙoƙari su me su ɗabbaka wannan umarnin da ya ba su da gaggawa. Kuma ta ce la'abis baya turɓina fuska. Ta ce tun da ya zo wajena ban ga ya yi fushi ba, ya turɓina fuska. Sannan kuma baya wargi da wasa, kaga yana ta abu na hadda zai taɓa darajarsa da kimarsa ba, wato mutum ne mai kamewa. Mijin nan nata ya shiru ya ce kai kai kai, ya ce huwa wallahi sahibu Quraish. Ta ce wallahi wannan shine mutumin nan na Qurayshawa nan da ake, ya ce kai wallahi wannan shine mutumin nan na Qurayshawa da ake ba mu labarin zai bayyana a matsayin annabi, wallahi wannan shine. An gaya mana labarinsa a Makka cewa shine mai kaza mai kaza mai kaza. Ta ya ce wallahi laqad hamamtu an ashabahu, na himmatu in zama sahibinsa, in zama ina kusa da shi, kuma wallahi ina gaya miki dole sai na zama sahabin wannan mutumin, ina tare da shi matuƙar na samu hanyar yin haka din. Ya gaya mata. A ga imani ke. Ana cikin wannan sai aka ji wani sauti a Makka, a Makka sautin murtafi', kowa ya ji, mutane sun ji, amma ba a san waye yake faɗin wannan maganar ba. Jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini qala khaymatay umma ma'badin. Ma'ana kamar Allah yana ba da labari, ai ga su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sun yi tafiya, har ma sun je sun zauna sun huta sun yi kailula. An shatiha wa ina'iha fa innakum in tas'alu shata tashhadi dahaha bi shatin ha'ilin fatahallabat alaihi sarihan darratu shati muzyadi ay muzbidi فغادرها رهنا لديها لحالب يرددها في مصدر ثم مورد. Shi wannan mai maganar A dunkule ya ba da labarin abin da ya faru da ita wannan Ummu Ma'bad lokacin da Annabi ya sauka a wajenta, da irin yadda wato albarka ya sauka a cikin dabbobinta, da irin yadda aka tatsi nono har yadda aka tafi aka bar mata wannan nono din. Ya ce da Abubakar da Umar sun sauka a wajen wannan mata, suka tambaye ta wato abinci. Ya ce sun dace wanda waɗannan baki suka sauka a wajensu. Madalla, albishirinku Bani Ka'ab, dangane da ‘yarku da aka sauka a wajenta, da shi kansa wurin zaman da ta zauna har Annabi ya zo wurin. Ku tambaye ta ya labarin akuyarta, ya labarin ƙwaryarta ta nono, me ya faru da akuyarta, me ya faru da ƙwaryarta ta nono. Mutumin nan ya zo ya tatsi nono, ya bar mata alheri, ya bar mata nono mai yawa, kuma ya bar mata albarka akan wato wannan dabbobi nata. A nan abin da muke so mu fahimta shine, ko mu isar da saƙo shine, ɗan uwa musulmi, hatta a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo zai wuce a hijirarsa, a tafiyarsa, ya bar wata aya babba wacce take gaskata cewa shi ɗin nan annabi ne. Kuma wanda yake tafa da shi, wannan kafirin da zai raka su, shi ma ai wa'azi ne aka yi masa, ai shi ma da'awa ce aka yi masa, ko ba ka ba ne? Tayyib. To yanzu za mu ƙarisa mu ji yadda Annabi ya shiga Madina da kuma zamansa a Madina. Shine Malam Ibn Kasir ya ce istiqraruhu sallallahu alaihi wasallam bil Madinati. Fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Quba'in ayyaman wa qila 14 yawman wa assasa masjid Quba. ثم ركب بأمر الله تعالى فأدركته الجمعة في بني سالم بن عوف فصلاها في المسجد الذي في بطن وادي رانونا، ورغب إليه أهل تلك الدار أن ينزل عليهم فقال دعوها فإنها مأمورة. فلم تزل ناقته سائرة به لا تمر بدار من دار الأنصار إلا رغبوا إليه في النزول عليهم فيقول دعوها فإنها مأمورة. فلما جاءت موضع مسجده اليوم بركت ولم ينزل عنها صلى الله عليه وسلم حتى نهضت وسارت قليلا ثم التفتت ورجعت فبركت موضعها الأول فنزل عنها صلى الله عليه وسلم وذلك في دار بني النجار. فحمل أبو أيوب رضي الله عنه رحل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى منزله، واشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم موضع المسجد وكان مربدا ليتيمين وبناه مسجدا فهو مسجده الآن. وبني لآل رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرا إلى جانبه. وأما علي رضي الله عنه فأقام بمكة ريثما عدى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الودائع التي كانت عنده وغير ذلك، ثم لحق برسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، ya ce istiqraruhu bil Madina, zaman Annabi a Madina, ma'ana yanzu mun ɗauko hijira mun taho gashi ya shigo Madina. To me ya faru? Yace fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Quba'in ayyaman. A hanyar Annabi dab da zai shiga Madina ya tsaya a Quba wasu 'yan kwanaki. Kwanakin nan ba masu yawa ba, haka Ibnu Muhammad bin Ishaq ya faɗa. Wasu suka ce ya zauna ranar Litinin da Talata da Laraba da Alhamis a riwayar Ibnu Hisham. Wasu kuma suka ce a'a, 14 yauman, sai da Annabi ya yi kwana 13 a Quba. Quba wani masallaci ne da Sai ka fara zuwansa kafin ka shiga garin Madina, wanda yanzu ake zuwa ana kaiwa ziyara ko? Tayyib. Za mu yi bayani a kansa insha Allah. Annabi ya faɗa a hadithi, man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba'in, duk wanda ya yi alwala a gidansa, daga gidansa, daga masaukinsa a Madina, sai ya tafi masallacin Quba ya je ziyara, to za a ba shi ladan umra cikakkiya. Zuwa wannan masallacin kurin kai raka'a biyu. Yasa idan ka je Madina ka yi ƙoƙari ka je Quba ka kai ziyara. Yana nan masallaci ne ƙato ƙerarre, komai da komai akwai. Sallah ake zuwa a ta yi a wurin. Ka je ka ga yadda bayan Allah suke masa bauta na gaske, ba na wasa ba. Annabi ya tsaya kwana 14 a wannan riwayar ko? A ɗan zaman sannan sai da ya asasa masallacin Quba ɗin. Shi dama annabi duk inda ya zauna to abin da yake fara mai da hankali masallaci. Yasa mun sha faɗa muna maimaitawa, yana daga cikin ribar da Allah zai maka a rayuwa, a wurin zamanka ka zauna kusa da masallaci. Ko ina ma za ka zauna a unguwarku ya zama kana kusa da masallaci. Baka da haufi yayanka za su je jam'i ko baka nan. Baka da haufi iyalanka suna jin kiran sallah. Baka da matsala insha Allah nan da nan zaka taka ka je kai sallar jam'i. Ba ni'imar da ta wuce wannan. Idan ka tafi ka je ka zauna nesa da masallaci inda baka da alaka da masallaci, to ba mamaki zaka wayi gari cikin waɗanda ba sa fita jam'i. Zaka wayi gari a rayuwarka kai baka ma zuwa sallar jam'i. Mutuwa ta zo ta riske ka a tukuikuya ka a kai ka kabari, su fara maka lissafin jam'in da kai fashi baka zuwa. So shi yasa annabi duk inda yake zaka kusa masallaci yake, saboda muhimmancin masallaci a rayuwar musulmi. Amma fa wanda ya fahimci rayuwar, amma fa wanda yake neman rahama da jin kai. Yan duniya yan tamore su haramta ma kiran sallah ake suke a unguwarsu. Mu fa ba ma son yawan yawan masallatan nan, mu ba ma son rigima, kar a zo ka mana rigima. Wallahi malam, da wani ya zo zai buɗe masallaci ya ce a'a kar su yawaita, ba a so. Suna nan, inna rabbaka labil mirsad. Ya assasa masallacin Quba da kanshi. Kenan yau in ka je masallacin Quba ka ji a ranka wannan masallacin Annabi ne ya sa foundation ɗinsa. Ya kai akwai alfarmar da ta wuce maka wannan, akwai matsayi da daraja da ya wuce ma wannan, ka je masallacin da annabi ya assasa shi. Ya fi ka tafi Amerika da Ingila. Manzo Allah ya hau abin hawa bayan ya gama kwana 14 nan bi amrillah, da umarnin Allah ta'ala zai tafi, zai ƙarasa Madina. A hanyarsa ta tafiya ne fa adrakatul juma'a, sai sallar juma'a ta riske shi a Bani Salim ibn Auf. A Bani Salim ibn Auf yana nan wurin kusa da masallacin Quba ne, ba nesa ba, ana ce da shi Masjid Juba. Shi ma yana nan a hannunka na dama idan ka taho daga Quba za ka tafi masallacin Annabi. Shikenan manzo Allah ya ce ku tsaya mu yi sallar juma'a nan. Suka tsaya. Fa sallaha fil masjid alladhi fi batni wadi Ranuna. Annabi ya sallaci sallar juma'a nan a wannan masallaci da yake wannan kwari da ake ce da shi kwarin Ranuna. Kwarin Ranuna hadisi ne mursali, Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito shi da isnadi sahihi zuwa ga Sa'id ibn Abdurrahman al-Jumahi, kamar yadda ya ce hutubar annabi ta zo masa, farkon hutuba da annabi ya yi a duniya a dai sallar da ya ta juma'a, to a wannan masallaci ne na Bani Salim ibn Amr ibn Auf, sai ya kawo wato kissar ko kuma hudubar gabaki ɗayanta. Tayyib. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya yi sallah Ya kama hanya kuma zai tafi. Wa raghaba ilaihi ahlu tilka dari an yanzil alaihim. Mutanen da suke wannan unguwar, wannan gidajen da annabi ya zo ya sallar juma'a, sai suke ta nuna kwaɗayin to annabi haƙura mana kawai zauna a nan. Ka duba yadda suke son annabi da gaske. A duniya, akramakallah, a duniya rubuta ka ajiye, babu wani mutum ɗan adam da yake son manzon Allah irin sabon annabi, babu. Kuma har yanzu ba a nuna masa soyayya irin wacce sahabbansa suka nuna masa ba. Yanzu duk lami ne ake, sun riga sun yi nisa, wato ƙarfin imaninsu ya wuce namu. Kuma mu ba mu isa mu nuna wa annabi ƙauna irin wanda sahabbai suka nuna masa ba. Imanin namu ma ba mu da shi da za mu yi masa wannan. Ku ji inda yadda suke in ya umarce su da aikin alheri yadda suke yi. Ko ita kanta wannan hijirar ba aya bace da zai nuna ma cewa sahabbai sun fi kowa son annabi. Suka bar gidajen, suka bar matan, suka bar iyalan, suka bar gonakin, suka bar shagunan su, suka bar kadararsu, suka bar dabbobinsu, suka bar komai nasu, suka bi shi empty. Kai yanzu kana da wannan imanin da za ka iya wannan? Haƙura da komai naka don saboda Allah? A'a, akwai bambancin lokaci da zamani da yanayi. Shi yasa musallama wa sahabbai, mu so su, mu kaunace su, mu girmama su, mu mutunta su, mu so masu son su, mu ki masu kin su. Shine musulunci, shine daidai. Wa nuhibbu ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanu wa nubghidu man yubghiduhum wa bi khairil khairi yadhkuruhum wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanu. A so sabon annabi, a ƙaunace su, son su addini ne, musulunci ne, imani ne. Kuma a ƙi waɗanda suke ƙin su da waɗanda ba sa ambaton sahabbai da alkhairi, a ƙyamace su saboda sun ƙyamaci abokanan annabi, sun ƙyamaci aminan annabi. Shine kawai hujjar. Ƙin sahabbai da ƙyamarsu da faɗa da su kafirci ne, munafurci ne, zalunci ne. Waɗannan mutane suka ce ya Rasulullah, sauka a wajenmu. Suka yi ta kama taguwarsa suna janta. Kowa mutanen gidajen daga tsayawa ya sallar juma'a ba kawai, kowa yana ja, sonsa suke, suna ƙaunarsa. Wallahi malam, ka ga wannan abun sai ka zubar da hawaye a karam kallon. Sai ina ma da Allah ya sa kana da rabo ka ga wannan mashhadi, mashhadi na imani. Ka rayu da annabi yau ga ka gashi yau malam, wacce ni'ima ta wuce wannan malam? Allahu akbar. Amma yanzu gashi nan ya zo mana sirri tarihi. Allah ya azurta mu ya sa mu a cikin inuwarsa. Yana cewa ku ƙyale taguwar nan, ku ƙyale taguwar nan, Allah ne yake bata umarni sai inda Allah ya ajiye ta. Falam tazal naqatuhu sa'iratun bihi, taguwarsa bata gushe ba tana ta tafiya da shi. La tamurru bidarin min duril ansari illa raghibu ilayhi fi nuzuli alaihim. Wannan taguwa ba ta wucewa ta wani gida daga cikin gidajen mutanen Madina, wallahi malam sai sun tsaya sun riƙe taguwan nan su ce sam annabi sai ya sauka a gidansu. Annabi yana cewa da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa, ku ƙyale ta, Allah ne yake umartar ta. Wannan riwaya ta da'uha fa innaha ma'mura riwaya ce sahihiya da bishawahid, kamar yadda Imam Al-Baihaqi ya ruwaito ta. A karan kan ita riwayar ita kadai, inda ba dan goyon bayan wasu ba, da'ifiya ne. Amma Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin wannan littafi nasu, malamai suka ce ta zo da hanyoyi da dama, shi yasa ta zama sahihiya ingantacce. Sai da taguwan nan ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, aka ƙyale ta, aka zuba mata ido yana kanta, sai da ta zo wajen masallacinsa na yau ɗin nan, masallacin Annabi na yau, sai ta durƙusa kurin, sai ta tsaya kaf ta dakata. Annabi daga nan ya gane cewa to nan Allah ya yi masa izini ya gina masallaci. Kenan position na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu, wato Allah ne ya ce a yi masallacin a wurin. So idan Allah ya taimake ka kayi sallah a wurin, to kenan Ka je ka yi sallah a wurin da Allah yake so a yi sallah a wurin, kuma wurin da ya zaɓar wa annabi masallacinsa kuma makwancinsa. Ina so ku rinka gane falalar, darajar, kimar da matsayin wannan wuri ya kai a kai mai ziyara. Kawai ta tsaya. Walam yanzil anha, annabi bai sauka a kanta ba. Ta tsugunan amma ya ƙi sauka a kanta. A'a, to me faru? Sai kuma ta dada tashi, summa nahadat wa sarat qalilan, ta dan yunkura sai ta dan yi tafiya tap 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 kadan. Thumma iltafatat wa raja'at, sai taguwar sai ta juyo, shine iltafatat wa raja'at, ta yi waiwaye kai, shine iltafatat wa raja'at, kuma ta juya. Abun mamaki. Fa barakat mawdi'aha al-awwal, sai ta sake durƙusawa a wurin da ta durƙusa da farkon. An ku gane labarin? Ta tsuguna a nan ta durƙusa, annabi ya ƙi sauka a kanta. Sai ta tashi, dabba ce ba ta magana. Ta tashi sai ta ɗan yi tafiya, ta yi gaba, ta yi gaba, ta yi gaba, sai kuma ta yi waiwaye, sai ta juyo. Da ta juyo sai ta sake takowa, ta tako, ta tako, ta tako, sai ta zo wurin da ta zauna ɗin nan a farko annabi ya ƙi sauka a kanta, sai ta da durƙusawa a wurin. Da ta durƙusa karo na biyu kawai sai annabi ya sauka a kanta. Sai ce to nan ne Allah ya zaɓa mun ne masallaci, saboda ya ɗauka ko gajiya ne irin na dabba. To da ta je ta sake dawowa wurin, kai ka san dabbar umartanta ake yi. Wani abu sai rabbul izzati. Allahu akbar. Ka san Allah yakan sa wa dabba tunani irin nata. Jiya nake faɗa, wani wuri ne muke yin buɗe baki ranar Alhamis bayan magariba zuwa isha'i. To akan ɗan samu ɗan sauran ƙashi-ƙashin ɗan abin da aka ɗan taɓa. To kare yana wucewa ta wurin, ko karnuka suna wucewa. Wata rana sai aka samu wani kare, sai aka ce kai a bashi karen nan, a bashi mana, a bashi ƙashin nan. Sai aka bashi, sai ya tsaya ya cinye ƙashin nan. Abun mamaki malam, yanzu sama da shekara 2 karen nan duk ranar Alhamis da magariba sai ya zo wurin, amma sauran kwanakin ba gan shi ba. Amma ranar Alhamis, jiya na nake gaya wani, nake masa, nake cewa mu astu da wannan abu, duk Alhamis daga nesa ba yake ba, musamman daga ina yake zuwa ba, sai ya tafi ɗab ɗab, sai ya zo wurin da ake zuba masa ƙashin, sai ya jira. Idan an zuba masa sai ya ci, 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 in ya gaji sai koma ya huta, sai ya daɗa dawowa, sai ya gyare shi tas, sai ya tafi gida, kuma ba zai sake dawowa ba kuma sai wata Alhamis. Ya ka gani? Dabba kenan wannan. So yana faruwa irin wannan yau da gobe, wanda suke mu'amala dabbobi za su gaya muku irin abubuwan mamaki da suke yi. Ina gaya muku wata rana an yanka wani bujimi, aka yanka a gaban wani bujimi, aka danne shi yana ihu, aka yanka shi da wuka. Ɗayan yana jira shi ma za a kawo masa wuka a yanka shi. Wallahi suna gama yanka wancan da suka yi kansa kawai sai ya ƙara, sai ya faɗi, sai ya mutu. Ya ce ba za ku yanka ni ba, sai dai ku kai mushe. Bai yanku ba, ya mutu. Ka san me ya kashe shi? Ka san me ya kashe shi? Tausayi da jin zafin an yanka ɗan uwansa. Wani mai tirela ya zo da mota rakakakakaka ya buge wasu shanu, ya buge su, ya tattake su, take suka mutu. Garke ne guda suka zo. Wallahi malam, sauran shanun suka zo sai suka tsaya akan hanyar, suka kewaye wannan shanun da aka tattaka su, suka tsaya kawai suka shiru. Haka zo aka yi tahon, aka yi tahon, aka kore suka ƙi tafiya. Me ya tsaye da su? Tausayi da jin cewa ga 'yan uwansu nan amma sun gansu a zube. Duk wannan wallahi wasu wa'azzuka ne da ya kamata mu sa su a cikin zukatanmu, mu ƙara kusanci da Allah da imani da shi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saukansa a wannan guri ashe wuri ne na wasu Banin Najjar, Banu Najjar. Asalin masallacin annabin nan jama'a, kamar da riwaya ta zo, asalinsa tun a tarihi makabarta ce ta mushrikai, sannan kuma gona ne na waɗannan iyalai na Banu Najjar. Sannan kuma da dabinai a wurin da tsofaffin gidaje kufai. So kuma sai taguwar sai ta tsuguna a wurin. Sai annabi ya ce to lalle nan Allah yake so ne masallaci. To kuma ga ka'ida ba a yin sallah a makabarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo abin tono a tone kabarin nan, tunda an yi shekaru mushrikai arnan Madina ake binnewa shekaru. Ya ce duk a tattone sauran kashinsu da waye-waye da sauransu a kwashe a je a zubar a wani wuri. Dabinan da suka saura a sassare su, gidajen da suka irin na kufai uncompleted building ɗin nan, ya ce duk a niƙe su gaba ɗaya. Dabinan ya ce in kun sare ku jera mana su ta gabar da masallaci. To haka aka yi. Ya ce ina masu wannan wurin? Aka ce ga sunan yara ne guda biyu marayu. Ya ce to ku faɗi kuɗin gurinku, ku gaya mana nawa ne kuɗin wurin. Suka ce haba a ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muna murnar ka zo ka sauka a wurinmu, gashi ka zo ka zaɓi gonarmu, ita ce za ka yi masallaci, ka ce sai ka biya mu kuɗi. Suka yi suka yi, annabi ya ce kuma shi sai ya biya. To shine Ibnu Kasir yake cewa manzan Allah sai ya sayi wannan wurin saboda ya samu a musuluncin izza, kar ma a zo a samu wani rikici na gado ko na makamancin wannan, duk da cewa yaran sun yarda sun amince. Ana cikin wannan yanayi sai Abu Ayyub al-Ansari, shi kuma da ya ga annabi ya sauka a wannan guri ana ta ƙoƙarin me ya za a samu wurin da za a gina masallaci, sai ya yi maza maza ya ɗauki abar hawar manzan Allah da sirdinsa kawai sai ya yi da shi gidansa kawai. Yana gidansa yana kusa da wurin. Shi kuma rabon da Allah ya masa kenan. Ka duba duk ana ta kokawa can waye zai sauke shi, kawai da ya ɗauki hankalinsu ya ga magana ga abin da ake, kawai sai ya ja taguwar annabi ya ce aya gidana za a sauka, kuma Allah ya kaddara a gidan nasa za a sauka. Ina so ku lura da wani abu guda, ku duba yadda annabi ya fi damuwa da harkar addini sama da harkar sa shi nasa. Yanzu kaga da ya zo bai ce sai an kai shi masauki tukunna an sama masa hotel an yi waye an yi waye an yi mai ba. Abin da ya dame shi yaya zai samar wa musulunci wurin zama. Ba magana ya ci abinci, ba magana a bashi ruwa ya sha, ba magana waye, kawai abin da ya dame shi yaya masallaci ya samu wuri. Kafin ya yi maganar gidansa sai da ya yi maganar masallaci, ya tsaya ne ya sauke nauyin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora masa. Wannan shine ƙarshe a taƙaice abin da ya faru lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina an gina masallacinsa. Abu na gaba da za mu tashi wani sati insha Allah shine magana akan yan uwantaka. Kuma bayan an yi maganar gina masallaci an zauna, to sai annabi kuma ya ɗauko wannan sahabban nasa sai ya ƙulla yan uwantaka tsakaninsu da mutanen Madina. Sai mu ji irin yadda suka yi karamci, suka yi mutunci, suka karɓi wannan abokantaka da manzon Allah ya ƙulla musu da su da yan uwansu mutanen Makka. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.